Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, Anti Rashida ita ce matar ta tare su cikin mutunci, ba za ta wuce tsara Anti Karima ba, wayayyiyar mace mai fara'a tare kuma da tarin ilimi. Sun ji daɗin yadda ta tarbe su kamar sun daɗe da sabawa. Karima, su zo su yi wanka su shirya, su kawai ake jira. Mai gidana tun ɗazu yake kira ko sun iso? Anti Murja ta ce kayansu na cikin mota. A'a, na tanadi komai da za su buƙata. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Wata mata ta zo ta fara tsantsara musu kwalliya. Anti Rashida ta kawo musu kayan da za su sa. Wani irin material fari mai ɗan banzan tsada da kuma kyau. Sun fito ba ƙarya. Gashi wani irin net aka naɗa musu. Army color, 'yan matan ma material ɗinsu army color ne. Sun fito kamar wasu 'yan jami'a. Ta ba su takalmi su ma kalan army ɗin da kuma purse. Wow, ku zo ku ga amaren wa'annan sojojin. Husna har wani ɗaukar ido take yi ga cikar da ta yi. Ka ce ta kai shekara 20, ita kanta Anti Rashida sai cewa take masha Allah. Motocin na sojoji su suka kwashe su zuwa cikin da aka tanada don wasan. Fatima babbar ƙawarsu kuwa tuni ta yi nata cat ɗin, Sadiq ya manne mata. Tun daga isar su wurin suka san an ɓata ma kuɗi rai. Decoration kawai abin kallo ne, ga wasu irin cake da aka yi na kakin soja guda biyu. Duk mutanen wurin suna sanye da ceremonial dress na sojoji, mata kuwa kowace da nata kalar material ɗin, amma army color. Tun da motar su ta tsaya, aka tsayar da su su jira angwayen, su ma suna cikin nasu ceremonial dress ɗin. Ta cikin tinted glass ɗin take kallon takun shi. Kayan sun amshe shi sosai, wannan shi ne karon farko da ta fara ganin shi da kaki. Har wani kwarjini ya ƙara, ga space a idon shi da ya ƙara mai class da kuma haɗuwa. Suna tafe tare da abokanansu a baya har suka ƙaraso, aka buɗe musu motocin. Anti Rashida ta ce, "Ku fito yanzu, tare za ku shiga wurin." Subhanallah, shine abin da ya iya furtawa ganin irin haɗuwar da ta yi. Bai san lokacin da ya kai hannun shi ya riƙo nata ba, ya shagala da kallonta, sai da aka fara sanarwa su shiga. Taku suke yi cikin parade, matan suna gefen su, abokanansu su ma suna biye da su da parade. Gaba ɗaya dole su burge ka, har sai da suka isa wurin da aka tanada don su crossing of sword ɗin. Ya ƙayatar, wanda ya sa gaba ɗaya wasu ta manta da ƙiyayyar aurenta a lokacin. Shi kanshi yana kula da yanayinta, har shi ma fuskar shi ta fara annuri. Sai kusan magariba aka tashi auren, bayan sun yanka kek sun kuma ciyar da junansu. Duk da taso ta ƙiyarda, tunawa da furucin Inna Amarya ya sa ta haƙura suka ciyar da juna. Ƙarfe 7 kowa ya watse, aka koma da su gidan Anti Rashida, aka kuma shirya Zainab. Kamal ya kira Anti Karima ya ce ba sai sun raka ta ba, shi zai zo ya ɗauke ta. Ta ce to yaya. Ana gama shirya ta, ta fara kuka, "Anti, ba za ki raka ni ba?" Ta fara yarfa hannu, ta rungume Husna suka saki kuka a tare. Ita kanta Murja ƙwallar take yi. Ita kanta Murja ƙwallar take yi don sun bata tausayi. Kukan suke yi iyakar gaskiyarsu har zuwan Kamal. Ƙawayensu ma duk cikinsu ya yi sanyi saboda kowa ya san sabon da ke tsakaninsu tun tasowarsu. Anti Rashida ta ce, "Ku yi haƙuri, auren kenan, kowa haka ta faru da shi." Ta sa hannunta ta ɗaga su, amma suna liƙe da juna. Anti Karima duk jikinta ya gama yin sanyi, ta ce tun da ya Kamal ne, ku bar su su tafi tare, zai dawo da ita. A hakan kuwa suka fito, tun daga bakin ƙofa yake kallon ta. Gaba ɗaya dariya suka so su bashi, musamman Husna da har da sharɓe, a ran shi yake ayyanawa lallai akwai aiki idan zai tafi da ita Lagos. Ya buɗe musu ƙofar bayan saboda shi kaɗai ya zo ba tare da direba ba. Duk su Anti Murja na ɗaga musu hannu har ya shiga. Karima ta ce, "Yaya, ita za ka dawo da ita ko?"
Ya yi kamar bai ji ta bai ja motar shi ya tafi. Suna kan kukan sai da ya fara tafiya ya daka musu tsawa. "Ku yi min shiru ko in tsaya a nan in bubbuge ku." Ai tuni Zainab ta haɗiye, ita kuwa tana kan kukan. Yana kallon ta ta mirror har suka ƙarasa officers quarters da ke cikin barikin na Jaji. Gida ne ɗan madaidaici, self contained, irin na ma'aikata. Yana fakawa duk sauran abokanan shi suka nufo su. Samir direct gefen Zainab ya nufa, abokanan na yi mai tsiya. "To tsohon tuzuru, ai sai ka jira mu watse ko?" Ai bai tsaya sauraron su ba, ya sungume ta sai ciki, suna yi mai ihun gauro ya yi mata. Ganin haka, Husna ta sa kuka, saboda Kamal ya hana ta fitowa daga cikin motar. Duk abokanan shi suka koma kan shi. "Yanzu dan ba za ka haƙura ku tare ba, ka ɗauko yarinya, to ku dai a hankali. Da kuka yi naku wa ya hana ku? Ba na son sa ido, kun gama tafiyata. Don ba za ka bari mu yi siyan bakin ba?" Motar shi kawai ya faɗa, sai da ya tayar ya baɗe su da ƙura ya wuce, suna ta yi mai tsiya. Sai yanzu hankalinta ya fara tashi, tuni kukanta ya tsaya, ta fara zaro ido, sai da ya ɗan yi nisa kaɗan ya tsayar da motar, ya ɗan jima a cikin motar kafin ya buɗe ya fito. Bayan kawai ya nufa ya buɗe. "Ki dawo gaba," ya faɗa cikin wani irin cool voice, ita dama ta gama shiga taitayinta. Ganin ta kasa motsi, ga wani irin hadari da ya haɗu, ya ɗan rankwafa ya sa hannu ya ɗago ta kamar ƙwai ya manna ta a gefen jikin shi. Wani irin lafiyayyen ƙamshi ya ziyarce ta a hanci, ba don ta shirya ba ta lafe a jikin nashi. Yanda ta yi, shi ma ya mugun saukan mai da kasala. Ya riƙe ta har sai da ya sa ta a gaban motar, sannan ya shiga cikin sauri saboda an fara yayyafi. A hankali yake tuƙin kamar baya son ya kai. Ita kuwa tuni ta ja mayafinta ƙaton ta rufe fuskarta. Yana tafiya yana kallonta har suka ƙarasa. Ɗan ƙaramin flat ɗin da aka bashi domin yin course ɗin shi lokacin ruwa ya ƙwace kamar da bakin ƙwarya. Ya kalli yadda take ƙara ƙudundunewa a cikin mayafin. Ya kai hannun shi kan nata. "Asma," ya kira ta cikin wani irin sauti wanda sai da ta kusa ƙwarewa da miyau. Ta buɗe fuskarta ta kalle shi. "Shi ne kuwa? Asma," ya kuma faɗa. Ta ja jikinta ta buɗe ƙofar ta fita duk da ruwan da ke sauka, shi ma ya fito da sauri. "Mu je ko?" "Ina za mu je?" ta faɗa cikin zara ido. "Mu je ciki, kin ga ruwa na jiƙa ki." Ai kuka kawai ta sa mai ta fara yarfa hannu. "Kamar yadda ni wurin su anti, ni dai ba zan shiga nan gidan ba." Gaba ɗaya burge shi ta yadda take shagwaɓar tana jijjiga jikinta, komai na motsawa. Ai tuni ya fara manta wane ne shi. Ga ruwa na sauka a kansu, yana kallon kyakkyawar fuskarta. Ga lips ɗinta da ruwa ke taɓawa suna shining. Matsawa ya gab da ita, ya riƙo waist ɗinta, ta waro ido. "Dan Allah ya Kamal, ka mayar da ni." Ai tuni ta yi ɗib saboda rungumar da ya mata. Gaba ɗaya ta gama tsorata da lamarin Kamal. Wai me yake yi haka? Ya ƙara ƙwaƙume ta kamar wani baby, ko numfashi ba ta iya fitarwa da kyau. Lallai wani mutumin ɗan iska ne. Numfashi kawai yake saukarwa. Ga ruwan na sauka a jikinsu. Ganin bai da niyyar sakinta, ta fara ture shi. A hankali ya sake ta ya sunkuya ya ɗaga ta kamar wata bebin roba. Sai cikin gidan tana shure-shure tare da cewa, "Ka ajiye ni, bana so, wai me haka?" Sai da ya shigar da ita cikin ɗan ƙaramin falon ya sa hannu ya fara ƙoƙarin cire mata mayafin. Ta fara fisgewa haɗi da kuka. "Ba na son iskanci ni, ka bar ni. Akan me zaka wani fara taɓa ni?" "Akan kina halali na," ya faɗa a taƙaice yana mai kallon ta cikin ido. Ta kalle shi a wulaƙance. "Aure?" Ta yi murmushi. "Wallahi ba aure ba ne wannan, auren dole dai." Ya kalle ta cikin sanyin jiki, ya ma kasa furta mata komai saboda maganar ma wuya take yi mai. "Asma," ta yi saurin ja da baya. "A'a yaya Kamal, kar ka fara please." "Why did you hate me, Asma?" Cikin dakewar zuciya ta ce, "Because you hate me too. Sannan duk tsawon zaman gidanmu da kai baka taɓa kiran sunana ba. Sai saboda an haɗa mu auren dole a yau ka fara kirana?" Cikin kasala ya ce, "Please stop it, Husna." Cikin mutuwar jiki, "Wani laifi na taɓa yi miki? Idan rayuwar baya kike tunawa, kin yi kuskure because you don't know anything." Husna ta ɗaga mai hannu. "Ya Kamal, na gane nufinka. Wato kana yi min daɗin baki saboda in saki jiki da kai ka cuce ni. Na san nufinka tun farko. Ban mantawa tun ina ƙarama kai ne mutum na farko da ka fara kallon jikina. Kuma ni ne na ƙarshe da zai kalli jikinki. Ki ci gaba da ɓoyewa, na gode sosai." Dan ya lura har da tsoro ya sa ta iya buɗe baki tana musu magana da shi zai koya Tana musun magana da shi zai koyi maganinta. "Ki cire wannan kayan, kar mura ta kama ki," ya furta a hankali. Ta murguɗa baki. "Ni ba zan canza ba." Ya ce, "Left for you." Ya shigewar shi ɗaki. Yana wucewa ta yi ajiyar zuciya tana mamakin kanta. Wai ita nan ta yi wayo ne ta yi mai haka? Kar ya ce zai kuma taɓa ta. A hankali take bin ɗakin da kallo. Ɗan ƙarami ne mai ɗauke da kujeru guda huɗu, sai kuma kayan kallo. Gida ne dai na zaman mutum ɗaya. Tabɗijan, ita ya za a yi ta kwana gida ɗaya da ya Kamal? Ita fa bata gane mai yake nufi ba. Ya wani canja mata gaba ɗaya, ya sako yana wani lallaɓa ta. Duk ina baƙin ran da kuma zuciya. Ita fa so take yi ya kula ta su yi baran-baran, har ran ya mutu. Tun da ya shiga cikin ɗakin yake tunanin maganganunta, wato tsanar da ta yi mai har ta kai ta iya yi mai rashin kunya. You are mistaken, Husna. Ya daɗe yana tunani kafin ya miƙe ya iya canza kayan jikin shi zuwa jallabiya fara ƙal. Ya fito ya same ta a rakuɓe a kan one seater tana ta rawar sanyi, gashi har zuwa lokacin ruwan bai ɗauke ba. Tsaye a kanta yana kallon yadda take rawar sanyin, cikin taushin murya ya furta, "Ki tashi ki cire wannan kayan." Ta ƙara curewa guri guda ta yi mai banza. Ai tuni zuciyar sojojin ta fara aiki. Ya fisgo ta ba tare da ta shirya ba, har gyalen da ke jikinta ya cire, ɗinkin jikinta ya bayyana, gashi duk sun jiƙe sun lafe a jikinta. Ya bi jikinta da kallo, ta yi saurin kare ƙirjinta, cikin dakewa ya ce, "Wuce mu je ki canja kayan nan." Ba shiri ta bi hanyar da ya fito ya biyo, dan ta ga alamar ba wasa. Bayan ta ya bi suka shiga ciki, ya nuna mata ban ɗakin, ya zaro wata jallabiya irin ta mata ya miƙa mata. Ta karɓa tare da cewa, "Ai dole a ajiye extra ko don matan banza." Ya ce, "What?" Ta ɗauka a zuciya take zancen, ba da san ya fito fili ba. Kallonta kawai ya ci gaba da yi, saboda bai ma san amsar da zai bata ba. Ta ja ta yi tsaye, "Ki cire ko in cire miki?" Ai da sauri ta yi bayan ta kulle gam da mukulli, sai da ta kuma watsa ruwa kafin ta fara tunanin ya za ta yi. Kayanta duk sun jiƙe, har da inner wears ɗin da ke jikinta. Yanzu haka zan zura wannan rigar ba bra da pant? Ganin lokaci na tafiya dole hakan ta zura rigar, gashi ƙirjinta ya nuna sosai a cikin rigar saboda ta ɗan kama ta. Ta kalli jikinta, yanzu haka zan fita? Gashi wannan mai shegen kallon na cikin ɗakin, kuma har mayafinta ta shanya. Towel ɗin da ta gani a rataye a ban ɗakin ta janyo ta rufe jikinta, ta fito, still yana tsaye yana kallon ƙofar bayin. Ta dukar da kanta, ta wuce shi, yana kallon bayanta. Me wannan yarinyar ke yi haka? Ta wani rufe da tawul. Falon ya fito tana raɓe a kan kujera. "Idan kina jin yunwa ga abinci a nan." Ya nuna mata wani ɗan ƙaramin center table. Ta kalle shi a wulaƙance. "Ni dai ka mayar da ni inda ka ɗauko ni." "Idan na ƙi fa?" Ya faɗa kamar ba shi ba. Ta mai banza, "Idan kin gaji da gadin, dare na yi sai ki shigo daga ciki ki kwanta." Ya juya abin shi cikin ɗakin ya bar ta a wurin. Ta kai kusan one hour tana faman gyangyaɗi a kan kujera, duk jikinta ya yi ciwo, gashi yau garin da sanyi sosai, ruwan da ya ɗauke zai kuma dawowa. Ga walƙiya, abin da ta fi tsoro da ruwan dare, don ta san tsawa za ta biyo bayanta. Haka kuwa ana buga wata walƙiya tsawa ta biyo baya wanda ta yi sanadin ɗaukewar wutar lantarkin. Ai tuni ta miƙe tsaye tare da toshe bakinta. Jiki na rawa ta fara laluben hanyar ɗakin, ta kuma fara da ta sanin barin wayarta a gidan Anti Rashida. Ga duhu, a hakan ta laluba har ta kai bakin ƙofar, ta hango ɗan haske na fitowa daga cikin ɗakin wanda take tunanin wayar shi ce ya kunna. Saɗaf saɗaf ta shige tana tunanin ya yi bacci. Amma ga mamakinta yana tsaye yana sallah, ya ba da baya. Haka ta lallaɓa ta haye ɗan gadon tare da lulluɓewa da bargon da ke kai.
Ganin ya ɗauki lokaci yana sallah ta ce, "Allah ya kyauta, wato haɗa sallah yake yi." Har bacci ya ɗauke ta. Ta farko yana kan dadduma yana lazimi. Can ta ga ya miƙe ya kuma tayar da sallar. Mamaki ya kama ta, wato nafiloli yake yi? Ashe da sauran imanin bai zubar ba a gidan soja. Ta ja bargonta ta ci gaba da bacci. Sai da aka kira sallar asuba ya miƙe domin ya je ya ga halin da take ciki. Sai ya ganta a dugungune cikin bargo. Dariya ta bashi, ya matsa kusa da ita yana mai kallon fuskarta. Ga gashin kanta duk ya bazu a kan filo. "Alhamdulillah," ya furta a hankali domin bai taɓa ganin sumar kanta ba. Ta sha gyara tana ɗaukar ido. Ya kai idon shi kan lips ɗinta da suke burge shi, musamman idan tana magana. "Husna," ya furta a can ƙasan maƙoshin shi.
Ya kai hannun shi kan sumar kanta ya fara shafawa a hankali, domin shi dai yana son suma a jikin mace. Gashi Allah ya bashi mace da ta haɗa komai da yake so. Ta yi juyi haɗi da miƙa, wanda ya dalilin zamewar bargon da ke jikinta, rigarta ta bayyana. Da sauri ya dafe kan gadon, wanda ya yi sanadiyar buɗewar idonta. Ganin shi a tsaye a kanta ya sa ta yi saurin zabura ta tashi zaune. Rigar ta kuma sauka, ya kuma ba shi damar hango jikinta. Addu'ar shi bai wuce su ƙarasa fitowa fili ba. Ita kuwa sai zaro ido take yi, ganin ya kasa motsi ya sa ta kalle shi, ta ga ita yake kallo, kuma ba fuskar ta ba. Ta bi saitin idon shi ta ga me yake gani a jikinta. Ai wani ihu da ta buga sai da ya saita hankalin shi ya ce, "Lafiya?" Ta sa mai kuka, "Ni wai me yasa kake kallo na ne?" "Saboda kina da kayan kallo," ya faɗa a hankali. Ta kalle shi a kaikaice tare da rufe jikinta da bargo. Ya juya da ƙyar a ran shi ya ce, "Da ma ban tsaya tashin ta ba, gashi ta ja min." Sai da ya shiga ban ɗaki ya wanka kafin ya sallah asuba. Ita ma tana gani ya tara sallah ta yi saurin shigewa bayin ta yi wanka. Sannan ta ɗauro alwala, ta fara zuba kayanta na jiya ta mayar da su. Ta fara duba kayanta na jiya ta mayar da su, ta ga ba su wurin da ta shanya. Ta zaro idanu domin har da pant ɗin, domin har da inner wears ɗinta. To ina suke? Dole rigar ta mayar, ta fito ta samu gefe guda tana jiran ya idar ya nemo mata hijabi ta yi sallah, don shi ne ya ja mata da yanzu tana cikin yan uwanta. "Me kike jira? Ki tashi ki yi sallah mana." Ta turo ɗan ƙaramin bakinta, "To a hakan zan yi sallah ba hijabi?" Ya miƙe da sauri ya fito mata da hijabi a leda mai kyau irin na Larabawa. Ta sa hannu ta karɓa cike da mamaki. Wato a harka har da musulmai? Allah zai kama ka wata rana. Wannan karon ma a fili ta faɗa, ya kuma ji ta, yayi kamar bai ji ba, don shi mamakin ƙarfin halinta kawai yake yi. Tana sallah wayar shi ta yi ƙara, ganin mai kiran nashi yasa yana ɗagawa ya ce, "Lafiya kira da asuba?" "Please ya Kamal, ka taimaka ka kawo min Husna yanzu. Amma gaskiya rainin hankalinka ya yi yawa, ni ne yayanka a yau?" "Eh, ni dai ka rufa min asiri ka kawo ta please, baby na kuka take." "A ina ka samu baby?" "Zainab mana, ni dai kama ba ta wayar." "No, zan kawo ta, muna zuwa." Ya kashe wayar. Dama ita ma ta idar kuma tana jin bayanin shi. Cikin sauri ta ƙara so, "Ya Kamal, me ya samu sister?" "Mu je kawai," ya furta ba tare da ya bata amsa ba. Suna fitowa ta ga sojoji ta ko'ina suna faman kai da kawo saboda garin ya yi haske. Wato jiya dan yana dare ne bata ga komai ba. Wani soja ya rugo da gudu ya kame a gaban Kamal. "Good morning, sir." Ya wani ƙara haɗe fuska. "Morning." Ya saurin buɗe motar da za su shiga. Ya juyo wurin Husna ya washe baki. "Good morning, madam." Kafin ta amsa ya ce, "Oga, na our new madam be this?" "Yes, Emmanuel, take care of the house." "Okay, sir. Make sure everywhere is clean before I come back." "Yes, sir." Ya kuma sarawa. Suka shiga, da kanshi ya ja motar suka tafi. Suna zuwa ƙofar flat ɗin ya ce, "Ki shiga, sai na dawo." Dama kamar tana kan kaya haka take ji. Ta buɗe motar ta yi ficewarta ba tare da ta ce mishi tak ba. Ya bi ta da kallo har ta fara knocking, aka buɗe, sannan ya ja motar shi ya tafi. Dama Samir ya matsa su iso, shi yasa tana kwankwasawa ya buɗe cikin sauri. "Ya Samir, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Husna, dama baby ce ke kuka tun jiya. Please help me talk to her." "Tana ina ne?" "Tana ciki, ki shiga, ta hana ni shiga ɗakin. Please ki bata haƙuri." "Kar ka damu ya Samir, za ta sauko. Thanks, sister." Ta kama hanyar ɗakin, tana shiga ta hango ta a nannaɗe a cikin bargo, sai ajiyar zuciya take yi. Ta ƙarasa da gudu. "Sis, lafiya kike kuka? Waye ya taɓa ki?" Ta kai hannunta ta riƙo nata, ta sa wata 'yar ƙara. "Sis, me kike kuka kuma har idanuwanki sun kumbura haka?" "Ya Samir ne." Ta zaro ido. "Me yayi miki?" "Mugu ne wallahi, kashe ni yake son yi. Kalli hannuna kamar ya karye." Ta ɗaga mata bargon ta ce, "Kalli nan ki gani, ni dai ba zan zauna da shi ba." Ta waro ido ganin jini a zanin gadon. "Me haka? Ke ma kin gani ko? Dan Allah ki kira su Anti Karima su tafi da ni Zaria. Zan zauna da Inna Fulera wallahi." Tab, ya Samir ɗin ne yayi wannan mugunta? Ina ga Kamal mai gida Samudawa? Ai wallahi yanzu za ta kira su anti su zo su bar garin nan tun kafin ma ya dawo ɗaukar ta. Husna fa ta fara shiga taitayinta. Cikin rawar jiki ta ce, "Ina wayarki? Na bar tawa a bag ɗina." Ta nuna mata daga kwancen. Cikin sauri ta ɗauko ta fara neman layin Anti Karima.
Assalam amare, ba ita bace anti, ni ce. Oh, ke ma amaryar ce ai. Kina gidanta ne? Eh anti, waya tana cikin jaka na barta. Ok, dama yanzu muna gama shiryawa za mu zo gidan, daga nan mu wuce Zaria. Don Baba Alhaji ya ce mu dawo da wuri. Cikin sauri.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.